Saka ba. Kuma da Allah, duk mutumin da yake Babura Local Government, da ma'aikacin gwamnati, da manomi, da lebara, da duk almajirai, a je a riƙe Ya Laɗifan nan. Jama'a, da Allah kun shaida ni musulmi ne? Idan na faɗi na mutu, da Allah akwai mutumin da zai jagora a sallashe ni? Akwai shi?
Akwai.
A shahada Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kun shaida?
Mun shaida.
Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda ya riƙe Ya Latifa yana yanta daga nan har ya mata, in ya kuma shiga kunci a duniya, Allah ka kuntata min a duniya ƙarshen rayuwata, ka kuntata min kuma a lahira. Duk abin da ka sa a gaba sai Allah ya baka nasara. Ya Latifu, saboda ƙarfin sunan shi yasa ya barwa kansa ma. Za ka ga Abdul Wahhabu, Abdul a ba shi kawai. Za ka ga Abdul Wahabu, Abdul Hadi, Abdul Razaku, Abdul Fatahu, amma baka taɓa jin Latifu ba. Duk kuma da Allah, in kana so ka san Latifu tana da ƙarfi, a haifi yaro ka sa mai Latifu, in ya kwana ya wuna alatsi neman albarka, ƙarya yake, bai sai ya ɗau Latifu ba, saboda ƙarfin sunan kansa ibarwa. Dan ko mota ce aka saya ta idadi, a yi mata Ya Latifu. Ko kuɗin aure aka kai aka dawo da kuɗin, a yi masa Ya Latifu, a koma da su za a karɓa. Wanda zai shuka ya Latifu, wanda yake neman aure ya Latifu, duk wanda yake neman wani abu dai a wajen Allah na ci gaba, ya ɗaura alwala ya shiga masallaci. Na ba ku Ya Latifu saboda arzikin Annabi. Dan ni na yi ta, na ga amfanin ta. Ni ba ni almajiri ne, ba dan kowa ba, amma a dalilin Ya Latifu yanzu muna tare da Janar Muhammadu Buhari. Wallahi kwanaki ma a yau na yi taɓar gaza kicir kicir, aka bugo waya daga gidan, sai na ji ana sori sa na ta waiga, a ni ne sata. Inna lillahi. Ai kaga hanya ta yi ko kuma malam aka ce kamar ni a ɗan bushan nan, ko Buhari yana bacci za a ce yana ciki. Me gadin ya gane ni, da ya gana zai ce kai shiga, yana ciki. Inna lillahi. To ku je da an ɗaura alwala, ba ku shi Allah saka ba, sai ku riƙe lokacin da ake. Salamu alaikum. Salamu alaikum. San.